أشرفنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين.
Bai haɗu ba da.
واستنى بسنته إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ma Allah Maɗaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu mai albarka na Alwajiz fi fiqh sunnah wal kitab aziz wanda Dr. Abdul Azim Badawi ya wallafa. A yau Talata 6 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1447, daidai da 28 ga watan 10 2025. Wannan shine karatu namu na 140 a cikin wannan littafi namu na Alwajiz fi fiqh sunnah wal kitab aziz a wannan masallaci na Masjidit Tauhid dake nan garin Mai Aduwa cikin jihar Katsina. Idan ban manta ba, satin da ya gabata ko sati biyu da ya gabata mun tsaya akan Kitabul Fara'id, domin satin da ya wuce ba mu damar karatu ba saboda rasuwa da aka yi mana na sirkata, Allah ya ji kanta ya gafarta mata, Hajiya Rabi Hisba. To yau za mu tashi shafi na 531, Kitabul Fara'id. Mun zo maganar gado. Shi karatun gado ana yin sa ne akan allo ko akan faifai wanda aka sa ƙasa a zana mutane. Amma a karance a littafi sai dai a ba mutum kawai wani ɗan hints, wani ɗan bayanai dai na mabadi da zai fahimci ina gado ya sa gaba. Amma dan ka karanta wannan Kitabul Fara'id wanda dukkansa bai fi falle guda shida ba, ba za ka iya karatun gado ba. Domin gado yana daga cikin almiras ko alfara'id, duk ana nufin gado, kuma yana daga cikin ilimin wanda suke da wahala, kuma yana daga cikin ilimlukan da za a fara ɗaukewa kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Domin ilimi ne wanda yake buƙatar kamar mathematics, calculation ne da abubuwan da za a fitar. Shi yasa malam ma ya taƙaita mana wasu abubuwan da na babadi, wasu principles, abubuwa da mutum zai iya riƙewa a gado, to shine malam ya kakkawo mana su. Dan kan mu karanta wannan littafin mutum kawai je ya ce ya iya karatun rabon gado, ya je ya raba gado ya kwaɓa, alƙalai su nemo shi su casa shi. Saboda rabon gado yana da ƙa'idoji, yana da abubuwa da dama. Ta'arifuha, to meye ma'anar alfara'id ɗin, definition ɗin alfara'id? Yace alfara'idu jam'u farida. Fara'id ce jam'i ne na farida. Abu ɗaya shine farida, jam'in shine alfara'id. Wal faridatu, ita kuma farida ma'khuzatun min al-fardi, an ciro ta ne daga alfard bi ma'anar taqdir, ma'ana at-taqdir, abin da aka gwargwadaita ko aka kaddara za a ba mutum kaza, shine alfara'id. Littafin Allah ya kaddara gwargwadon abin da za a ba kowa ga masu cin gado. Sunan manzo sallallahu alaihi wasallam ta zo ta yi bayani, domin in ka bi littafin Allah da ayoyin da suke magana akan gado tun daga yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unthayayn Haka zo bayan ka gama ayar walakum nisfu ma taraka azwajukum, haka zo ƙarshen sura. To duk wannan zaka ga cewa akwai abubuwa da dama da ba a ambace su ba gadan su. To wannan ya nuna sai hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam suka zo da bayanai wanda suka faɗaɗa ko kuma suka zo suka yi bayanin abin da Alƙur'ani yake nufi da ya zo a dunkule. Wanda yana daga cikin ƙalubalen masu da'awar Ƙur'ani zalla banda sunna idan suka zo rabon gado. Yana daga cikin ƙalubalen su babba, wanda na tabbatar da Ƙur'ani akwai gadon dukan da yawa da ba za su iya raba su, sai an buƙaci sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ɗauke sunna ingantacciya wadda ta inganta daga tsarin shari'a, wannan ba ƙaramar ta'addanci ne za a yi wa shari'ar musulunci, domin shari'ar musulunci za ta gaza a wajeje da yawa, tunda shi daman sunnan da aka da ya zo maganganun da suka inganta da manzo sallallahu alaihi wasallam ai fassara ce da tarjama da ƙari na abin da Alƙur'ani ya zo da shi. Idan hadisin da ya inganta ba wani cin karo da Alƙur'ani da ya yi, sai dai mutum ƙarancin iliminsa, amma da zai koma wajen maganganun malamai zai ga cewa bai ci karo da Alƙur'ani ba. Almuhim dai gado yana daga cikin ƙalubalen duk wanda ya ɗauki Ƙur'ani shine musuluncinsa kawai, bai haɗa da zantuka da ayyuka da shari'o'in da suka inganta daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma addininsa zai zama ragagge. Yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa fa nisfu ma farattu. Kaga sai ya ce rabi ma farattu, ai qaddartum, rabi daga cikin abin da aka kaddarawa wanda zai amshi gado kenan, zai sami rabin kuɗi. Wal fardu fi shar'i, idan aka ce al fardi huwa nasibul muqaddar lil warisi, shine raban da aka kaddarawa wanda zai gado, shine raban da aka kaddarawa wanda zai gado, shine me? Shine gado. Akwai abubuwan da Allah madaukakin sarki ya kaddara, kamar yadda muka ce fa nisfu ma farattu, akwai nisfi, akwai rubi'i, akwai thuluthi, akwai sudusi, akwai thumuni, akwai thuluthani. To wayannan su ne fara'idul muqaddara, abubuwan da aka kaddara. Wani a ce mu wala kumur rubu'u mimma taraktum in lam yakul lahunna walad, fa in kana lahunna waladun falakumun nisfu. To kaga wala kumus thumunu mimma taraktum wa in lam yakul lahu walad falakumur rubu'u. To duk irin waɗannan su ne ansiba wanda aka kaddara wanda za a bayar da gado a cikin su. At-tahziru min at-ta'addi fil mawaris. Shari'a ta tsoratar, ta yi gargaɗi ka a wuce gona da iri ko a yi ta'addanci a harkar gado. Gado Allah ya raba, aka duk wanda ya sa cuta da san kai akan gado ya murguɗe shi, to ya halakar da kansa, halaka babba. Shi yasa ayoyin Alkur'ani da yawa suka zo suka yi wonin, suka tsoratar kada a yi wannan. So da yawa zaka ga son zuciya yana shiga a rabon gado. Duk wanda aka mutu aka bar musu gado, shi da ƙannansa, duk yanda yake da kuɗi, duk yanda yake mai, ya ƙyale abin da Allah ya ce a yi. Duk alƙalin da ya raba gado ya yi cuta intentionally, yana sani ya fifita wasu, to wannan zai je ya haɗu da Ubangiji maɗaukakin sarki. Shi yasa gado ake taka tsantsan da shi. Laqad kana al-arabu fil jahiliyyati qabla al-islam. Larabawa a jahiliyyarsu kafin zuwa musulunci, yuwarrithuna ar-rijala duna nisa. Su harkar gadon su suna ba maza gado, ba sa ba mata, saboda suna ganin namiji yake ciyar da iyali, namiji yake fita yaƙi, Namiji yake biyan diya, duk abubuwan da ya tashi namiji yake yi. Haka bai kamata ba a ce an ba mace gado. Tunda imani suna ganin cewa mace in tana yarinya ubanta yake ɗaukar nauyi, in ta yi aure mijinta zai ɗauki nauyi, in za a yi aurenta ita za a kawo wa sadaki da kuɗaɗe, in za a yi ita za a tanadar wa gida, ita za a tanadar wa shi kuma namiji duk shi zai yi wannan. To a jahilcin su sai suka ce tunda haka ne to kada ba a ba mace gado. Haka da ka mutu ka bar 'ya'ya maza da mata, to sai a ɗauki manyan 'ya'yan maza sai a ba su gado, sai a ƙyale 'ya'ya mata. Wal kibaru duna sigar, sai kuma a ba manya a hana ƙanana. Ma domin ƙanana ba sa fita yaƙi, domin ƙanana ba za su iya kare wani abu ba na gida ko su ba da diyya, ba su da kuɗi. To don haka sai a ƙi ba su. Falamma ja al-islam, yayin da musulunci ya zo, a'aqallahu kulli dhi haqqin haqqahu, sai Allah ya baiwa kowane ma'abucin haƙƙi haƙƙinsa. Kaga ashe gado haƙƙi ne. Da yawa muna sakaci da gado. Yanzu in ka duba sai ka ga gadon shekara 40 ba a raba ba. To kaga wannan ai babban haɗari ne. Gado ya ci kurkuɗe, wani gidan masu gadon sun mutu sun bar 'ya'ya, 'ya'yan sun mutu sun bar jikoki, duk an zo an ci kurkuɗe abubuwa an rasa yadda za a raba gado. Wani yana ganin ai zumunci ne a bar gado ba a raba ba, babu wani zumunci. Allah ya fi ka sanin zumunci amma ya ce a raba. Wannan ma riƙe gado a ƙi raba shi, shi yake kawo rashin zumunci. Ya kamata kowa dai ya san kasansa. Kasanka wannan gida na wane ne, wannan gona na wane ne, ɗaki na wane ne, kuɗi kaza na wane ne. In ya so za ku haɗa kuma ku yi musharaka, wani mai kasuwanci ko wani menene ya ci gaba da juya yana fitar, kowa dai ya san rabansa. Zaka Allah ya ba ma'abucin haƙƙi haƙƙinsa. Da mutum ya mutu aka ɗan sarara kwana 40 kwana 30 shikenan a zo a raba gadonsa, kowa ya wuce shikenan an wuce. In aka bani rabon gado na, ni ma in na mutu ƴaƴana za su gada, amma ina da gado a gida ba a bani ba, kuma na mutu ina da ƴaƴa, sai a ce ƴaƴana suna, sai kaga ƴaƴa sun zo sun haɗu, jikoki sun haɗu da ƴaƴa wajen gadon kakansu, suna bin rabon mahaifinsu suke bi. To wannan haƙƙi ne, ya kamata a ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Wasamma hadhihi alhuquq, wannan haƙƙoƙin na gado Allah sai ya ambace su wasiyatan min Allah, wasiya ce Allah yayi. In an ce mamaci ma babanka in yayi wasiya kake Allah Allah ka cika. In dan uwanka yayi wasiya kaga mutum har ya kasa bacci, wasiyar dan uwana ne, wasiyar babata ce, wasiyar babana ne, wasiyar matata ce, wannan wasiyar ɗana ne. To ina wasiyar Allah da ya raba gado ya ce wasiyatan min Allah, wasiya ce daga Allah. Kaga min babi aula a cika wasiyar Allah tafi da a cika wasiyar wani. Tafi ka cika wasiyar Allah, tafi ka cika wasiyar babarka. Ka cika wasiyar Allah tafi ka cika wasiyar mahaifiyarka. Shi yasa sai Allah ya ce wasiyatan min Allah. Wannan wasiya ce da Allah. Kuma mun karanta me matsayin wasiya take. A wani waje ya ce faridatan min Allah, wajibi ne, farilla ce daga Allah, dole ne kenan a raba shi. Thumma Aqaba ala zalika, bayan Allah ya faɗi wannan, tunda yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unsayayn awwalakum nisfu, ya ce wasiyatan min Allah faridatan. Bayan wannan ya gama aya bitahzir shadid, sai gargaɗi mai tsanani, wal wa'idul akid, yayi narko alƙawarin azaba tabbatacce liman yukhalifu shar'a Allah fil mawarith, ga duk wanda yake saba ma shari'ar Allah wajen rabon gado. Faqala ta'ala, sai Allah ya ce tilka, waɗancan hukunce-hukuncen da muka faɗa tun daga yusikumullahu lizzakari mithlu hazzil unsayayn fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna thulutha mimma tara wa in kanat wahidatan falaha an-nisf wa li abawayhi likulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi ath-thuluth wa in kana lahu ikhwatun fali ummihi as-sudus To bayan dai wala kum nisfu ma taraka yayi ta yi, sai ce tilka hududullahi. Waɗancan da kuke ganin iyakokin Allah ne, shari'o'in Allah ne, umarni ne na Allah, dokoki ne na Allah. Wa man yuti illaha wa rasulahu, duk wanda yi wa Allah da manzansa da'a, bai ƙetare waɗancan dokokin ba, yayi abin da Allah ya ce, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah zai shigar da shi wata aljanna wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha, kuma zai dawwama a cikinta, za su dawwama a cikinta. Sai ce wa zalika, kuma wannan ka samu aljanna ka dawwama a cikinta, alfawzul azim, rabo ne mai girma. Ba wani rabon da ya kai shi girma, domin ƙarshen rabo da ƙarshen nasara da ƙarshen sa'a ka mutu a ce ɗan aljanna ne kai, ba wani rabon da ya wuce wannan. Amma sai Allah ya ce wa man ya'sillaha wa rasulahu, duk wanda ya saba ma Allah da manzansa, yayi son zuciyarsa a rabon gado, ya hargitsa shi, ya ba wani mai yawa ya hana wani, ya ba wani gida mai daraja mai kyau, ya ba wani mai kaskantaccen daraja, wa ya ta'adda hududahu, yayi shigege, ya ƙetare dokokinsa, yudkhilhu naran, to Allah zai shigar da shi wuta, khalidan fiha, kuma zai dawwama a cikinta, walahu azabun muhim, kuma yana da azaba wadda take wulaƙantacciya a cikin wuta. To kaga wannan tsoratarwa ce. Akwai ayoyi da yawa da hadisai da yawa da suka nuna innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Lalle wanda suke cin dukiyoyin marayu da zalunci, a baka dukiyar maraya ka ci da zalunci, ka cinye mishi kuɗi. To Allah madaukakin sarki ya ce waɗannan su ne wanda suke kwankwaɗar wutar jahannama a cikinsu, kamar wuta suke ci. Nama ya'kuluna fi butunihim nara, sai ce wa sayaslawna sa'ira, kuma da sannu za mu sadar da su wutar sa'ira. Kaga duk wannan yana nuna a raba gado yanda Allah ya ce, a kiyaye gadon mutane kada a ci, a yi taka tsantsan, iya taka tsantsan. Ma yurasu min malil mutawaffa, to me ake gada a dukiyar wanda ya mutu? Duk wanda ya mutu, to abin da ake wa dukiyarsa, idza mata al-insanu, idan ɗan adam ya mutu, budi'a min tarikatihi bi mu'nati tajhizihi wa dafni. To abin da za a fara da abin da ya bari shine nauye-nauyen abin da zai haɗa shi da binne shi. In babu wanda zai sayi ma likafani, a kuɗinka za a saya. In ba wanda zai ba da kuɗin haƙan kabari, a kuɗinka za a yi. In ba wanda zai kawo mota a ɗauke ka a kai, a kuɗinka za a yi wayan mota. Wanda ba wanda zai sai tukwanen da za a zuba ma da azara ko kuma birgi ko kuma itace, to sayewa za a yi. Wanda za a yi ma wanka, sabulu da turare da za a sa ma a wanke ka, duk wannan za a saya, sai dai in wasu sun ɗauke nauyi. Ko masallatai za ka ga akwai likkafani, akwai wasu masu kuɗi ko dangi, wani ya zo ya bayar a so sabulun wanke ka da ruwa da komai a wanke, a ɗauke ka, a ba da kuɗin haka, a yi komai. Amma wannan asalin wannan abin da za a yi ma a cikin dukiyarka take, sai dai in wani ya ɗauke. Bayan an yi wannan, thumma bi qada'i dainihi, sannan sai a tambayi mai bashi. Yasa da an yi mutuwa tun a makabarta aka binne ka, iyalan mamaci za su tashi su yi shela, wa yake bin wannan mamacin bashi? Shikenan. Wanda yake bi, wani ya ce ya yafe, wani ya ce kaza, wani ya ce haka. A zo a tabbatar ga bashin da ake bin sa, sai a fita. Thumma bi wasiyatihi, sannan a fitar da wasiyar can da muka ce wadda ba za ta wuce 1/3 ba.
Na dukiyar. Fa in baqiya shay'un, in wani abu ya rage, qussima ala warasatihi, sai a rabawa waɗanda za su ci gadansa. Da ƙaulihi ta'ala, domin Allah ya ce min ba'di wasiyatin yusi biha, bayan ya ce walakum nisfu ya faɗa, ko yusikum Allah yayi duk kawo a ba wani kaza, a ba ƴaƴa kaza, a ba uwa kaza, a ba uba kaza, in uwa ba ya da ƴaƴa ta ɗauki 1/3, in yana da ƴan uwa ta ɗauki 1/6. Yace min ba'di wasiyatin yusi biha, bayan wasiyar da ya wasicci da ita za a yi wannan abin da muka faɗa, a ba ‘ya'ya kaza, a ba ƙanne kaza, ko uwa kaza, ko mata kaza, sai bayan wasiya. Audainin, ko kuma an fitar da bashi. Kaga wanda yake nuna kenan sai an fitar da bashi. Wani zai ce a cikin ayar nan, ai Allah haka ya ce min ba'di wasiyatin, bayan wasiya audainin ko bashi, sai ɗauka cewa ai abin da ake fitarwa wasiya sannan bashi a siyakin Alƙur'ani ko? To amma wali qauli Ali radiyallahu anhu, Sayyidina Ali Allah shi yadda shi ya ce qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bid-dayn qabla al-wasiya. Manzala sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci bid-daini da a fitar da bashi qabla al-wasiya, kafin wasici. Ashe ko da wasiya ta fara zuwa, to amma a hukuncin manzala sallallahu alaihi wasallam da ya bayar daini. Kuma wannan shine abin da, domin ai wasiya ihsani ne, kyautatawa ce kake so ka samu lada. Shi ko daini wani haƙƙi ne da yake kanka. In ka mutu baka yi wasiya ba, ba a tabbai ka a lahira. Amma in ka mutu kana bashi, mun karanta hadisai da yawa wanda suka mutu ana bin su bashi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya ce ana bin shi bashi, aka ce ana bin sa, ya ce to ku sallaci mamacin ku. Wani daga cikin sahabbai ya ji tausayin a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo kan gawarka kuma saboda bashi ya ƙi sallah, asarar ta yi yawa, sai ya ce ya Rasulullah, bashin nan a kaina. Saboda ya taimaki ɗan uwansa, manzo Allah ya masa, domin darajar manzo Allah ya ma sallah, ya ne roƙan ma gafara. A so da yawa sahabbai suka ce mun ji manzo Allah yana sallar gawa, addu'o'in da suka ji sai da ya ce daga sahabbai wani sahabi yake cewa hasad da na yi burin ina ma ni ne gawan, saboda addu'ar da na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, hasad da ya burin ina ma shine wannan gawan wanda manzo Allah yake ma wannan addu'a. Kaga addu'ar manzo Allah addu'a ce mai girma. To kaga amma duk lokacin da aka yi, in ya zo sai ya ce ina wannan ƴan dinarorin ka biya? Ya ce a'a. Kullum in ya ga mutumin nan sai ya tuna mishi ran nan da ya ce alhamdulillah ya rasulullah, bashin nan na biya. Ya ce to yanzu gumin da aka yake ji, wutar da aka sama a cikin kabarinsa take gasa shi tiririnsa, yanzu aka janye mishi ita saboda ka biya. To yanzu wani don hauka kawai zai ta cin bashi randomly, kawai shi wai shi gashi mai cin daɗi, duk inda ya ga bashi sai ya karɓa, ya zata wata tsiya ce ta ɗora kan ya ta jirga mutane, wallahi ba kuma ya zo yana ta dariya ya ciyo banza. Za ka ga banza wallahi, ka je kabari suka dake ka, a nan za ka tabbatar baka ci banza ba a duniya. Bashi sai larura, wani waya ci bashin kaza ko maye ne kai, ina ruwanka dole ci ko nama, tun wani bashi fa darura take cewa ta gaske take sa a ci bashi. Wani ya je ciyo bashin hula, bashin agogo, bashin waya, bashin ta, tun me kai na bashi sai na ci bashin waya. Danna danna kuɗi na in sayo ta in yi ta dannawa, ina ruwa in baka ka bani man me na wa zaka burge? Amma wallahi sai ka ga mutum ya je waya da dubunsa 50, wai ya ci bashin 50,000, wai ya sai waya, ya zo gari yana ta falfala da bashi. Kaga ana ƴan ɓuya da mai waya. Wato bashi yana da haɗarin gaske. Malam, kakka saba cin bashi. Kowane abu Ka yi squeezing, ka yi rayuwarka da abin da kake da akwai. In ka ci bashi, wani abu ne magashiyan ga ta can matarka ko babanka ko ɗanka asibiti, ka rasa yadda za ka yi baka da shi, sai ka nemi bashi ka yi. Kuma shi ma da niyyar 100% a zuciyarka za ka biya. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci bashi, lokacin da zai ci a zuciyarsa bai so ya biya, banza yake so ya ci, to Allah bai barka damar da za ka biya. Saboda haka kai niyya, sai a yi mu'amalarka da niyyarka, ka je ka biya a lahira da abin da ka ci. Amma duk wani abu na luxury, na jin daɗin rayuwa, na tahsiniyat, duk wannan hajiyat, wannan bai kamata mutum ya ci bashi ba, sai kai haƙuri. Asbabul irsi, to sababban da suke sa a ci gado. Wa asbabul irsi thalathatu, sharɗan da suke, sababban da suke cewa ka ci gado. In aka ce sababi, wato abin da yake sai ya faru sai da shi sannan zaka ci gadon mutum, shine sababi. Na farko annasabu, sai kuna da nasaba. Da kafin zuwan ayar, farkon zuwan musulunci, aboki ma yana cin gadon aboki. In amini na ne kai, in ka mutu zaka sai ka mun cewa a cikin gado na abawa ne kaza a cikin gado. Sannan hatta muhajirun wal ansar da manzo Allah ya hada su kawance abokantaka, in ɗaya mutu yana cin gado da. Liqaulihi ta'ala, har wannan ayar ta sauka, wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillah. Sai Allah ya ce wa ulul arhami, ma'abuta jini, wato su ne nasaba wanda suka haɗa jini, shashin su ya fi cacanta da shashi wajen cin gado. To a nan sai zamanto kawai wanda zai ci gado sababi na farko shine nasaba. Ɗana, babana, babata, akwai waɗanda duk yadda aka kai aka in kowa yana nan sun ci gado a nasaba. Akwai waɗanda in wasu suna nan kamar yadda za mu ji, su ba za su ci gado ba. Akwai waɗanda in baka da kowa, ‘yan uwanka ne, ana gani ba za su ci gado ba, sai dai a kai dukiyar baitul mali, inda baitul malin musulunci. Yanzu da babu baitul mali, to shine malamai suke ta magana ina za a kai. Wasu suka ce a iya kaiwa hizba sai aikin musulunci, a iya kaiwa masallatai, a iya ɗaukar nauyin yara da za su tafi karatu, a taimake su a biya musu. Domin daman an kai baitul mali, ai dan a yi aikin musulunci ake kaiwa baitul mali. To wannan kuma treasury ta gwamnatin mu yanzu ba baitul mali bace ba. Baitul mali yan secularism je, yan la addini, babu addini, da kuɗin caca da kuɗin kowace tsiya mai giya ma yanzu kuna ji ma an ce karuwai ma sun biya tax. Kaga an halatta kenan, tunda yanzu kai an yi doka an ce karuwa ma ta biya tax, sai ta biya haraji saboda tana fitowa bakin titi ta karuwanci. Ba ga wannan ai ba baitul mali, treasury gwamnati ai ba baitul malin musulunci ba ne ba. Haka ba wani kuɗin mutane da za a je a ɗauka a haɗa su. Haka tunda babu wannan, to sai a zo a nemi ko ka kai wa limamin gari ko ka kai wa wani, sai a zo a sa a yi. Ko da da nasabar, akwai wanda ba za a ci ba, akwai kuma wanda in suna nan a ba su. Wanda za mu zo hajabu, wa yake kare wani? Akwai hajibu hirman da kuma waɗanda kwata-kwata inda wani ba za ka ci gado ba. Akwai na nuqsan wanda in daga kaza ka sauko kaza, kamar miji zai iya cin rabin dukiyar matarsa in ba ta da 'ya'ya. Fa nisfu ma faradtu walakum nisfu ma taraka azwajukum, amma in lam yakul la hunna walad, in ba su da 'ya'ya naka ko na wani. Fa in kana lahunna waladun to falakumur rubu'u. Sai kuma daga nan in suna da 'ya'ya, kaga sai ya samu hajibu ba hirman nuqsan, sai ya sauko daga rabi sai koma 1 over 4, ɗaya bisa huɗu. To kaga nasabobin ma an ajiye. Akwai kuma waɗanda daman ko suna nan, kakanka Wanda ya haifi babanka, kaga shi bai zai ci gadon ka ba, wanda jaddul fasid ake ce ma. Na biyu, alwala, ko wanda yake bawan da ka yanta, ka siyo bawa, dama bai da dangi tunda bawa ne, yana aiki a ƙarƙashinka, sai ka yanta shi. To wannan kai ɗin da ka yanta shi ɗin nan zaka ci gadonsa. Li hadisi Ibn Umar an annabi sallallahu alaihi wasallam qala alwala'u luhmatun ka luhmatin nasabi. Yace ita wala'i ga wanda ya yanta bawa tsoka ce kamar tsokar nasaba. Haka yanda nasaba take yi shi ma zaka ci gado. Na uku, annikahu, aure. Duk wanda aure ya haɗa ku da ita, to za akwai gado. Mujarrad aure. Yanzu ana ɗaura ma aure a wannan masallacin, kana fita mota ta bige ka, to matar da aka ka mutu, to matar da aka ɗaura aure da ita sai ta ci gadon ka. Domin bi manzilatil mar'a, nikah aka ce, ba sai ka ba sharaɗin sai ka tare, ba sharaɗin sai ka tare. Mujarrad an samu nikahun sahihun shikenan. Ko kuma matar da ka saka sakin kome, saki ɗaya ko saki biyu, tana idda, bata gama iddarta ba sai ka mutu, to shi ma za ta ci gado. Kai ma haka. To shine da an samu nikah, auratayya, da kauli ta'ala wala kum nisfu ma taraka azwajukum, azwajukum, mata mazajanku, kuna da rabi abin da matanku suka mutu in ba su da 'ya'ya. Yasa miji yake da ƙarfi, in mace ba ta da 'ya'ya ta mutu zai ɗauki rabin dukiya, in tana da 'ya'ya zai ɗauki 1/4. To mawani'ul irs, ko da an samu wa'yancan sababin sun tabbata, an samu nasaba, an samu wala'i, an samu nikah, to akwai waɗannan wanda su mawane suna hana wancan sababin su yi amfani, su yi aiki, sai a hana ka gado. Ko da babanka ne sai a hana ka gado, ko da ɗanka ne sai a hana ka gado, ko da mijinki ne sai a hana ki gado, ko da matarka ce sai a hana ka gado. In wa'yancan, ko da bawanka ne sai a hana ka gado. Na farko alƙatulu, kisa. Idan ka kashe wanda zaka ci gadonsa, to ba za a baka gado ba. Kisan nan malamai sun yi ittiba'i akan kisan da mubashir, kai ka ɗauke shi ka kashe mutum da wuƙa, tunda akwai qatlul amdi, shine qatlul udwan, wanda kai niyyar kisa kuma kai amfani da abin da zai yi kisa. Akwai khatu shibhul amdi, wanda shi yayi kama da gangan. Ko da ka ɗauki wata ƴar tsakuwa ce ka jefi mutum ya mutu. Akwai na khata. Yanzu kaga idan na zo na ɗauki takobi, ko na ɗauki bindiga, ko na ɗauki kwari da baka, ko na ɗauki ƙaton dutse, ko na je hoka daga bene, ko na je hoka daga kaza, wannan ai qatlul amdi ne. Mu ai ba mu san zuciyarka ba, amma makamin da kai amfani da shi shi yake nuna da gaske so kake ka kashe shi. Ba yadda zan yi in ɗauki bindiga haka in ba mutum tau, wai in ce wallahi a zuciyata ba kashe shi na yi niyyar yi ba. Wannan qatlul amdi ne. Domin ko in ɗauki kwari da baka in ja in auna, ko in ɗauki wuƙa in caka ma a ciki, wannan qatlul amdi ne. To kuma sai muna wasa sai na ɗauki tsakuwa wadda duka bata fi wannan ba, sai na jefe ka da ita. Ina jefa ka sai ta same ka, sai ka faɗi sai ka mutu. Wannan sai aka ce shubhu amdi, yana kama da amdi. Akwai khata, kisa na khata, kuskure, wanda ina farauta da bindiga sai na ga tudun mutum a can. Ina zuwa, bari mu gama. Yawwa Malam Aliyu, bari mu gama karatu sai ka tambaya. Ka gane? Akwai wanda kawai ina farauta, ina harba bindiga haka, ina harba abin nan, ina farauta, kawai sai na ga duhu duhu, A can gun kawai sai na kwaɗe, na zata barewa ce, sai na saki bindiga, ashe mutum ne ya duka yana noma. Kaga wannan khata ne, domin ban yi niyya ba. To malamai sun kasu akai alqatul, qatlul amdi ne malamai sun ittifaki babu gado. Shubuha amdu wasu malamai sun ce babu gado, wasu sun ce da gado, haka kata. To kuma sakin kisan kuma da shaida na bayar gara mubashir kenan. Wanda zan yi gado yayi zina, an kai shi shari'a kotu, ni ne shaida na huɗu a cikin shaidodi guda biyar huɗu da za su tabbatar da kisansa. Sai na zo na ba da shaida, sai aka kashe shi. To zan ci gado? Wasu malamai suka ce ba za ka ci ba, wasu suka ce za ka ci, saboda ai wannan ba amdi ba ne, ba mubashir ba ne ba, saboda abin da kai. To ko kuma a'a, an biyo wanda zan ci gado, wana ko ƙanena ko ɗana ko babana, a guje ana so a kashe shi, sai ya shiga wannan gidan ya ɓoye, sai aka tambaye ni ina yake, sai na ce yana gidan nan, sai aka shiga aka kashe shi. Shi ma zan ci gado ko ba zan ci gado ba? Wannan duk sai ka je fiqhu za ka yi ta binciken irin wannan. Shi yasa na ce irin wannan zai kawo mana abin sama sama, amma in ka shiga zaka ga, in ka shiga littattafan fiqhu zaka ga maganganun malamai akai ɗaya bayan ɗaya. Ala ba wanda ya kai addini kowace mas'ala da ya bi ta daki daki. Babu wata shari'a a duniya da ta kai shari'ar musulunci, babu ita. Shi yasa duk wanda ya niyyar ya ɗauke wa shari'ar musulunci hadisan manzo Allah da ijma'i da qiyasi da istihsan da istishab da shar'u man qablana da amalu ahlil Madina da saddu zari'a, duk wannan masadir din gabaki ɗaya, to yayi wa shari'a ta'addancin da ba wanda ya mata. Dan babu bambanci tsakanin shari'ar kowace shari'a ta kiristanci da musulunci kenan. Ai space, ai khasa'is din abin da shari'ar musulunci ta yi fice da shi, wanda kuma yanzu dawowa ake zuwa gare ta. Ka je Ingila, kotunan musulunci daɗa ƙaruwa suke, dawowa shari'ar musulunci daga. Ka je Turai, da'awa ake a koma shari'ar musulunci. Da yawa daman daga cikin law ɗin nan da kake gani, da yawa daga cikin law ɗin nan daga wannan shari'a suka ɗauka. Yanzu French law in ka ɗauke shi, kusan over 60% na cikin shi shari'ar musulunci ce. Lokacin ina karatun PhD akan shari'a, akan ƙanunin jina'i, criminal responsibility na criminal, duk wani abu da yake crime waɗanda za a ɗauka, dole na yi muƙarana tsakanin shari'ar musulunci wajen process ijra'at na criminal law, ƙanunin jina'i, da duk sauran abubuwan. Zaka ga cewa duk inda aka zo ta matsala, zaka ga shari'ar musulunci abin da ta faɗa shine fi ya kama hankali, kuma ya fi adalci, kuma kasancewa wannan ita ce dokar da za ta isa ta tafiyar da mutane. Ko da matsalin ko tort ne in ka zo, ko tort, ko civil procedure, ko shi kanki criminal law ɗin, ko civil law, ko ka zo duk wani law da ka ɗauka kana ƙara nashi da musulunci, abin da malaman musulunci suka ce, za ka ga cewa ba wanda zai san wannan sai ka karanta shari'ar musulunci. Yasa duk wanda kuka je yana cewa a riƙe Ƙur'ani kawai, to bai san wani abu ne a shari'a ba. Ka kawo shi aji ya koyi shari'ar musulunci, ya ga ya aka kafa dalilai da shari'ar musulunci, ya ga ƙwaƙwalwar malaman musulunci yanda ta yi aiki wajen istinbatat shi kansa na alƙur'anin, ka gani. Amma mu mun jahilce shi ne. Jahiltar wannan ta shari'ar musulunci shi yasa muka je muka aro shari'ar waɗansu ƙazamai wawaye English law, muka zo nan muke ta fadan-fadantu, muka tara kowane gauga'i ya zo ya tsara mana wani abu, wani constitution, muka zo muna bi. Wani ma lokacin da yake faɗar fikirarsa a cake yake, ya sha giya ya yi dum, wani ya shaƙa koken ɗinsa ya zo ya ba da shawara ya ce ya kamata a sa kaza. Amma mahalicinka, shari'ar musulunci ba shari'ar Allah ce. Allah da ya halicce ka shi ya ce a yi kaza, sai kuma ka ce ba za ka yi ba, ba mu taɓa ganin daidai ba. Kun gani, kun ga wannan abin da muke yi har abada haka za mu mutu, ba mu taɓa ganin daidai ba. Matuƙar wannan shari'ar wannan muke yi, to kan mu tsage mu ce za mu ga daidai ba, mun rabu da Allah tuni. Ba yanda za a yi wallahi rayuwar musulmi ta yi kyau sai ya dawo kan shari'ar addinin Allah. Amma dai wannan fadan-fadan ɗin da wannan 'yan dabarun da bige-bige ɗin nan, mu je mu yi ta yi, mu muke wahalar da kanmu, amma mun saiwa kanmu, mun figiya kanmu kazan wahala. Amma ba ranar fita. Daka dole a zuciyarka na musulmi sai ka ji cewa shari'ar musulunci ita tafi kowace, kuma ita kake fama a yi, ita kake addu'a, ita kake ƙoro. Da haka imaninka zai tabbata da Allah. Na biyu ya ce an Abi Hurairah ta an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, daga Abu Huraira manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa alqatulu la yarisu, wanda ya kisa baya cin gado. Alqatilu la yarisu, wanda ya kisa, domin man ista'jala shay qabla awanihi uqiba bi hirmanihi, haka ka'ida ta faɗa ta shari'a. Man ista'jala shay, duk wanda ya gaggauta wani abu qabla awanihi, kafin abin ya zo, uqiba bi hirmanihi, to za a ma uquba da hana shi abin. A ƙarƙashin wannan ƙa'idar da wannan abubuwa da dama da yawa sun shiga. Duk wanda na yi wani abu na gaggauta ya hana ni. In aure ne, na yi saki uku, na je na nemi wani ya zo ya aure ta, ya sake ta, in aura sai a hana ni aure. In wani abu ne mu da ku na yi ƙoƙari, na yi wata dabara, na yi cuwa-cuwa don a zo a samu sabab, in aka gane sai a ce an hana ni. Shari'ar musulunci ta ginu akan ƙa'idoji da dama. Shi yasa wallahi idan mutum ya zo yana magana Ƙur'ani, shi ɗan Ƙur'ani kaɗai zai bi, sai in ji, sai in rasa ma wani irin kallo zan ma. To sai in ji tausayinsa, in ce Allah ya shirye shi. Wallahi ababan kun ga wayannan ba abubuwan da za mu yi ta zagin su ba ne ba, muna sa musu sunayen banza. Wallahi ababan tausayi ne, abin tausayi ne. Saboda ai qawaninul fiqhiyya, qawaninul usuliyya, qawaid na littattafan musulunci da suka zuba wanda shari'a za ta zo ma da sauƙi, da ka kawo ka'ida za ka yi ta ɗorawa. To su ba ma wa'annan ba, abubuwan da ake kallo hadisai ɗin a kafa ƙa'idojin da ƙur'ani sun rushe su. Barantana ka zo ka mishi magana wata ƙa'ida, dama wanda ya ce bai bin hadisi, to yadda me za ka kawo ma wata ƙa'ida ma, ko wani usulul fiqh ko maqasidin, me ya maqasidin shari'a ma ba za ka kawo ma, domin ya rushe ma hadisi. Sai ka rasa to ta yaya za a yi musulunci a haka. Ƙur'anin nan ya zo da wasu ilimin muka ɗimbinsa, yana tafiya da makasid, akwai istinbatat, yana tafiya da qawaid, yana tafiya da abubuwa, kuma sabbin abubuwa za su bayyana a yi ƙiyasi da shi. Naka za ka ga abin tausayi ne. Dole ku musu addu'a, ku rinka tausayinsu. In dan Allah suke yi suna fahimta, ya su tsaya su fahimci Allah. In kuma wata manufa ce, wannan wani abu ne daban, Allah ya sani. Wata wani manufa ce, domin ai wanda ya fara da'awar mai tatsi ne. Amma me yasa Sunusi yasa aka kore shi daga Kano, Rimi ne ya dawo da shi?
Ku je ku tambayi tarihi, wanda ya fara da'awar Qur'ani katsai shine Marwa Mai Tatsi ne, wanda aka yaƙin Tatsi ne a Kano, nan 'yan awaki kusa da tsallaken kwarin gogo, tsallaken gidanmu. Tsakanin mu da shi duka bai kai kilomita 1 ba. Haka suka fito suke da'awar Qur'aniyun, su 'yan Qur'ani ne. Kaga wannan ba mu tausaya musu ba. Saboda Sarki Sunusi sai ga an kawo kaya lodi guda, ba Sarki Sunusi wani ba, kakan Sarki Sunusi yanzu na biyu. Ya aka buga ma ga kaya an kawo daga Italiya, daga Rum, ina za a kai? Ya ga gidan Mai Tatsi ne shi Marwa. To ya ce me ya haɗa malamin addini da kuma Vatican? Rum, hedikwatar Kirista ta duniya, ta aiko da jikunkuna da kuɗi a kai wa malamin addinin musulunci. Ya ce to me haɗa? Sai ce to dai ko mistake aka yi, abu kayan a gani. Lokacin su sarakai su suke da ƙarfi. Aka bi kayan aka ga mai tatsi a bari a gaze, aka ga ya ansa, ya san ma daga inda yake. Sunusi ya ce to fita daga gidana, wannan akwai lauje cikin naɗi. Kana magana kai malamin addini ne, kuma a kawo ma kuɗi daga Vatican, daga headquarter Rome. Kaga in wannan ne manufar, in irin waɗannan ne, wannan ba za ka ji tausayinsa ba ko kaɗan. Wannan ba za ka ji tausayinsa ba ko kaɗan. In shi malamin ya san kuɗin da yake karɓowa a Qatar ko a wata ƙasa a duniya ko a menene, ya kabo haili ɗinsa yake wannan, yake bin wannan don ya ɓatar da mutane, wannan ba za ka ji tausayinsa ba. Amma wanda za ka ji tausayi, mutane alarammomi mahaddata alkur'ani wanda suka ɓata lokacinsu suka haddace littafin Allah, maimakon su haɗa da ilimin da littafin zai tumbatsa su yi, su gani kamar gata suka wa ƙur'ani. Da haka shi ɗaya sai su ga gata, ba su san rushe ƙur'anin suka yi ba. To shine abin tausayi. Wani yana gani ai gata yawa littafin Allah idan aka ce shi kaɗai za a yi amfani da shi. Shi kuwa littafin Allah ya ƙunshi da wasu ilimummuka, tunda da yare aka yi, yaren larabci. Shi kuma maganganun larabci a ƙunshe da shi akwai makasid, akwai manufofi, akwai abubuwan salon da ba za ka gane ba sai wanda aka saukarwa ya gane ya yi bayani. Akwai abubuwa da dama. Zaka to su wa'annan ba abin tausayi ne, abin a ci gaba da musu bayani ne a hankali cikin hikima su gane, raba su da alƙur'anin ake so a yi. Ya ce abu na biyu, ikhtilafud din. In aka samu saɓanin addini tsakanin kafiri da musulmi, babu gado. An Usama bin Zaid radiyallahu anhu, an karɓo daga Usama dan Zaid, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce la yarithul muslimul kafira, musulmi baya gadan kafir, walal kafiru lil muslim, haka kafiri bai gadan musulmi. Wannan hadisi ne wanda yake muttafaqun alaihi. Imam al-Bukhari da Imam Muslim, Imam Tirmidhi da Ibn Majah da Abu Dawud duk sun fitar da shi. Malamai sun yi ta magana akan wannan hadisin, tabbatacce ne aiki da shi, duk malaman musulunci sun yi ittifaki akai, sai dai a iya samun wani circumstance, a iya samun wasu darura, wasu abubuwa. Farko kafin mu fahimci, muna diploma a shari'a a legal ta Kano 1994, muna diploma ta shari'a 94 a legal a Kano. Akwai ƙwararren alƙali, Allah ji kansa da gafara, wanda shi ya koyar da mu gado, wanda muke ce mishi Baba Jakada. Yanzu ɗansa shine provost na legal ɗin. Wannan Baba Jakada ɗin, Allah ji kansa da gafara, ni dai in ga mutumin da ya san gado a rayuwata, har na je Sudan, har na yi digiri, har na yi master, har na je PhD, Na haɗu da malaman gado da suka koya man da yawa, amma yanda na fahimci gado a wannan diploma ba abin da wani ya ƙara min da na yi gaba a wannan diploma tamu da muka yi. Ko muka ci sa'a a lokacin sanda muka yi karatu biyu da shi. Duk 'yan ajinmu suna na yanzu suna ji na. Sanda muka yi karatu biyu da shi. Da zai ɗauke mu gadon a second semester, a first semester na yatu zai ɗauke mu gadon. A hutu sanda ya kira mu ya ce karatun gado a aji ba za ku gane sosai ba, amma za ku iya gane in kuka yadda ku zo a hutu mu sauke duk abin da za mu yi a first semester. In kuka taimake ni kuka zo ana hutu muka zauna da ku a aji muka sauke abin da za a first semester, in muka zo first semester sai in rinka shigowa sai mu rinka practice kawai, mu zube shi akan allo, mu rinka fitarwa, mu rinka kaza, mu rinka shikenan. Haka kuwa duk muka zo da hutu muka ɗauki tun daga A har Z na abin da za mu karanta a first semester muka yi. Da muka zo kuma first semester ya ƙara maimaita mana tunda a hutu muka yi, sai muka fahimci gado sosai. Umda ne a gado, yanda ka san ruwa baya riƙe kowane littafi, duk abin da ka tambaye shi zai baka da ka, saboda ya wajen shekara 40 yana alƙalanci. Dan a lokacin ya yi ritayan ma alƙalanci, ya yi balantiya, ya zo ya ce zai koyar da gado aka bashi. Dattijo ne ma a lokacin sosai. To sai muka zo wajen ikhtilafud din, sai mana wani bayani ya ce kun ga wannan ikhtilafud din? Yace eh, malamai sun tabbata kuma tabbatacce ne, tunda hadisi ya inganta. To amma watakila ku yi karo da wasu larurori wanda ni na yi karo da su. Yace lokacin da aka yi posting ɗina ƙasar Rano in yi alƙalanci a Kano, ya ce farko da naje na samu maguzawa, ba abin da suka yi da shi a duniya, ya ce sai gona. An musu wa'azi, an musu wa'azi, sun ƙi musulunta. Da ya je alƙalin sai wasu daga cikinsu suka zo suka ce mishi, baba kai ne alƙali, muna so musu musulunta. Ah, ku musulunta mai? Ya ce a muna da matsala ne. Ya ce meye matsalar ku? Ya ce babban matsalar mu in muka musulunta za a ce ba za mu gadi iyayenmu kafirai ba. Muka ba abin da muka sani a duniya sai noma. Ba abin da muke, wannan gonar tamu ita muke zuwa mu noma a gandu, mu fitar da abinci mu sayar, mu ajiye na cin mu, mu ajiye na cefane. Da kiwo da muke yi shine rayuwar mu gabaki ɗaya. Gona kiwo, ba mu iya aikin gwamnati ba, ba mu iya kasuwanci ba, gona kiwo. To yanzu da mun san musulunta aka ce ban mu da gado, idan uban babanmu ya mutu aka ɗauke gonakin nan aka ba ƴan uwanmu kafirai, aka ɗauke dabbobi aka ba ƴan uwanmu kafirai, mu ko muka zauna babu komai, to me za mu yi? Wannan ya sa muka ƙi karɓar musulunci. Abu Jakada ya ce to ku bani zuwa gobe. Ya je ya ci faɗa mana, ya je ya yi bincike, ya yi bincike, ya yi bincike, ya kira su ya ce ku je in iyayenku sun mutu ku amshi gado, ku amshi musulunci. Suka musulunta. To kaga zaka iya haɗuwa da irin wannan. Kuma irin wannan ya faru a America ma, something irin wannan. Mutum ya ƙi musulunta saboda to an ce in ya musulunta kuma kaza. Su kuma America aka samu matsala har kala biyu. America su kuma sai ta ƙaru akan cewa an ce in na musulunta mata in ta musulunta mijinta yana kafiri a raba auren. Amma da ni musulmi na musulunta matata ahlul kitab ya halatta in aure ta. To shi ma wannan matan kamar yadda aka samu matsala matan Turawa suka ƙi musulunta. To da wani abokinmu yana ba mu labari, shi ma wannan shi kuma a London ne ma. Wata mata ta zo gidan wani malami ta ce tana so ta musulunta. Ya ce to shikenan, ta amshi musulunci, ya gaya mata ƙa'idoji. Mijinki ya addininsa? Ta ce Kirista ne. Ya ce to sai kin rabu da shi. Matar ta tashi firgigit. Ta ce a'a, ba zan rabu da mijina ba. Ya ce shikenan, ba za ki musulunta ba. Ta ce a'a, ni ba zan rabu da mijina ko zan bazawara a Turayya za ta zama. Ba da zai aure ta.
Abubuwa ta rasa kuma da yadda suke establishing ɗin family ɗinsu, su yadda suke gina gidansu, kuɗinki kuɗinsa ne. Turai ko mun mallaka duk abin da suka mallaka na gidaje da abubuwa mushtarak ne, domin rayuwarsu ba irin rayuwarmu ba ce ta aure. Matarka wani kuɗinka ma bata sani ba saboda tsabar tsurku ka ɓaɓɓoye ka ta kawo ma. Su ba wannan, a fili suke, shafafiya ne, transparency ne, a fili ne ake yi da kai da matarka, komai a fili yake. So a Turai ba mu ne yan noke-noke ba. Aurensu su ba irin namu ba ne ba, aure ne genuine na gaske na amana, ba kumbiya kumbiya. Ta ce ita gaskiya ba za ta yi ba. Ta tafi sai ta je wajen wani abokin nawa wanda ban yi karatu da shi a Sudan, yana da masallaci. Tana bin sai ce ke karɓi musuluncin kike zauna da mijinki. To kaga wannan shi ma exception ne daga cikin irin waɗannan dokokin. Sai ta zauna. Haka America ake samu. To shi wannan yake bani labari, ita mijin wannan nata da ta zo ta ce ta musulunta. Ya ce alhamdulillah kin musulunta? Ya ce kai kuma baka musulunta ba. Amma ya ce to ai a musulunci ga, ya ce a'a, na haɗu da wani malami ya ce ba sai mun rabu ba, mu ci gaba da auren mu. Ya ce to shikenan ai musulunci ki, tunda su suna da right ba irin mu ba ne ba. Ta ce mijin nan nata take faɗa malamin yake faɗa mu sanda ya zo ta ce dan Allah ai ma addu'a ya musulunta. Ya ce saboda me? Ya ce aikin da yake mun a musulunci. Ya ce ƙarfe 3n dare awa 1.5 muke sharewa a hanya kafin a yi masallaci, amma ƙarfe 3 dare ya tashi ya yi wanka ya tashe ni, tashi ki tafi sallah. Ya ce ɗauko ni a mota ya share 1.5 hour ya kai ni masallaci, ya zauna a mota in gama jam'i, in gama azkar, in gama karatu, ya ɗauko ni ya kawo ni. In azhar ta yi ya fito daga wajen aikinsa ya zo ya ce fito in kai ki masallaci. Sallah biyar sai ya kawo ni masallaci. Ya ce in na zauna ƙur'ani zai ɗauko ƙur'ani ya ce baki fa karatu, ke za ki addinin ki ne ba tare da ilimi ba. Wato yadda yake taimaka mata akan addini, saboda yana ganin wani right ɗinta ne, wata hanya da ta ɗaukar wa kanta, to ya kamata ta kiyaye wannan hanyar, kuma ya taimaka mata a matsayinta na mijinta, yake taimaka mata wajen kiyaye. Na ce tab, yanzu ka zo ka ga musulmi ma nan sallah asuba shi ma bai tashi ba, shi ma bai fita asuba, ba fa awa ɗaya ba a mota nan makotan. Yanzu wannan masallaci in ka zo da asuba za ka yi mamaki, miji nawa ne a nan unguwar murabba ya tashi matarsa ya tsaya ta yi sallah ya zo masallacin. We are not serious wallahi, abubuwa da yawa kawai sakarcin mu muke. Wani wallahi a nan tashin ma bai iya tashin matarsa, shi ɗin ma sai sallar safe yake, kuma babu sallar safe. Ka je dai ka yi training ɗinka ka motsa jiki, shine babban matsala. To kaga ikhtilaful din irin wannan, to dole shari'a akwai wani abu da ake kira khasa'is, characteristics na shari'a. Wannan khasa'is na shari'a akwai flexibility, marin shari'a marinci, flexibility ba ta tsayawa a dunkule. In ta samu da irin wannan abubuwan zai cutar, to tana iya flexibility din ya fada ta anshi saƙon a shiga, domin shi da min babu aula. Kaga ka zama jamid daskararre a shari'ar musulunci, ko ka zama daskararren dutse baka da flexibility. Dole malaman shari'a da malamai masu karantawa sai sun fahimci wannan a shari'a. Shi yasa dole duk wani toshashen ƙwaƙwalwa bai gane musulunci. Dole akwai makasid, akwai abubuwan da duk abin da ya zo ma akwai wannan abin awo, menene yafi aula. To in ka san shari'a, ka san musulunci, to daga nan zaka rinka rinjayar da wasu abubuwa. Ba wai ka ƙi bin nassi ba, a'a ka yi wani abu. Domin har lokacin sahabbai duk mun faru wannan, duk irin wannan ta faru. Ka hango ta maslaha kubura, Babban maslaha wanda za a tozartar da ita, to sai kai sacrifice ɗin wannan dalilin, sai ka bi maslaha domin ka tabbatar da shi. Allah ya sa mu gane. Na uku ya ce arriqu na ƙarshe, idan mutum bawa ne, in bawa ne ba ya da gado, babansa da duk basu da gado. Li'anna al-abda wa ma malaka, domin bawa da abin da ya mallaka milkul li sayyidihi, mallakar ubangidansa ne. Falau warisa qaribahu lakana at-tawris li sayyidihi dunahu, domin da a ce makusancinta yana nan zai ce gado sane, to gadon zai zamanto ga ubangidansa, ba za a ba maƙocin ba, ba za a ba makusancin ba. Kaga akwai shi yasa a can da aka sa alwala ya zamanto wanda aka yanta, wannan kuma arriq yana cikin bautar. Haka kama daidai yake da akuyarka, akuyarka ta mutu, ƴaƴanta naka ne, wa zai zo ya ce wani ƴaƴan wani wani ne? Shi yasa to ina ganin sai mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Ubangiji madaukakin sarki ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.